Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasantuwa a daidai wannan lokacin. Labarai kenan daga wannan tasha tamu mai albarka, labarai da ɗumi-ɗuminsu. An kama fitacciyar jarumar ta TikTok, wato Murja Ibrahim Kunya, inda EFCC suke zarginta da wulaƙantar da takardun kuɗi na ƙasarmu ta Najeriya. Inda aka kama ta dumu-dumu wato a wani babban hotel da ke cikin garin Kano, inda ta biya kuɗin hotel ta shiga kuma take wato wulaƙantar da kuɗi takarda ta ƙasar Najeriya. Wanda sanin kanku ne cewa EFCC ta ƙasar Najeriya wato ta sa dokar wulaƙantar da kuɗi kamar yadda kuke gani. Murja Ibrahim Kunya ta ce tana ta wulaƙantar da takardar kuɗi har da ma dola na ƙasar Amerika. Wanda hakan ne ya sa EFCC suka kama ta domin wannan mummunan laifi ne a wato dokokinsu, inda suka jefa ta a kotu. Sai ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin irin hukuncin da za a yanke ma Murja Ibrahim Kunya. Mun gode, kar ku manta ku yi subscribing a wannan tasha tamu mai albarka domin samun wato na biyun wannan kaset namu. Sannan ku yi liking. Mun gode da sauraro.